Wani nazari da wasu masana suka yi, suka ce yanzu a cikin 'yan Najeriya, a cikin kowanne mutum 10, to mutum 7 ba sa ƙoshi, mutum 3 ne suke ƙoshi. Allah ya datar da mu. Wannan ya sa da yawa daga cikin mutane suna cikin damuwa, musamman waɗanda ba su da ƙarfi, masu ƙaramin ƙarfi. Wannan hauhawar farashi yana daga cikin abubuwa da suka jawo shi, wasu da za mu ambata a cikin wannan huɗuba insha Allahu ta'ala. Sati 2 da suka wuce mun yi huɗuba akan haƙƙi na gwamnati da ya kamata ta sauke akan abubuwa da hali da mutane suke ciki. Kuma waɗannan sababbai mafi girma sun fito daga ɓangaren gwamnati ne. Abubuwa guda biyu su suka jawo lalacewar wannan yanayi: cirewa tallafin mai da kuma faɗuwar darajar naira. Gwamnati tana ta ƙoƙarin gyara abubuwa, kamar yadda muka ji malamai sun je sun gana da shugaban ƙasa, manya-manyan malamai, kuma an yi alƙawura na gyara abubuwa. Amma dai waɗannan sabuba guda biyu su ne manya-manyan sabubban da suka jefa mutane a cikin masifa. Kuma in an samu sauƙi a cikinsu, ana sa rai a samu sauƙi a hankali a ɓangarori masu yawa. Wannan ɓangaren da ya shafi hukuma kenan. Ma mu al'umma, mu ma akwai abubuwan da sun taimaka wurin ƙara ta'azzarar yanayin da ake ciki. Na farko daga ciki akwai amfani da dama da 'yan kasuwa suke gurin hauhawar farashi, gurin tara abin duniya. Da yawa daga cikin 'yan kasuwa suna ɓoyewa kayayyaki na buƙata domin su yi wahala, su ƙara kuɗi, su kuma su samu riba mai yawa. Sau da yawa kuma idan aka ƙara musu kaɗan, su ma sai su ƙara da yawa. Misali, idan ɗan kasuwa ya je sari aka ƙara masa ₦1,000 a haja, shi kuma sai ya zo sai ya ƙara ₦3,000. Kun ga ya ƙara wa mutane tsauri a cikin tsauri, ya ƙara wa mutane wahala a cikin wahala. Wani daga cikin dillalai da suke sai da filaye da gidaje yake ce min ba a taɓa wani lokaci tun daga gwamnatin da ta wuce zuwa wannan, ba wani lokaci da mutane suke ta zuwa neman filaye da gidaje kamar wannan lokacin. Dillali ne, sana'a kenan. Me yasa? Yace mai abin da yasa mutane ne suke samun kuɗi saboda hawa farashin nan. Kawai kowa in an ƙara mai ₦1 sai ya ƙara ₦3. In an ƙara masa ₦10 shi sai ya ƙara ₦30. Na haka sai mutane suke ta samun kuɗi. Amma samun na menene? Samun na cutar da junanmu ne. Na cutar da junanmu ne. Yanzu misali in ka ɗauki kifi da ake sayarwa, kifi katan ɗaya irin wanda ake sayarwa sadin, masu sai da ɗaiɗai kowanne ɗaya sun ƙara masa kuɗi ya kai ₦400. Amma da za ka je ka sai katan, in ka lissafa sai ka ga a kowanne ɗaya abin da aka ƙara bai wuce ₦100 ba. Wannan na buga misali ne wanda irin wannan misalan suna da yawa a ɓangarori da yawa na rayuwa. To wannan ƙare-ƙare da 'yan kasuwa suke a kowanne irin ɓangare, su fara daga gida har a nan, da yawa halinmu kenan. Ko da yaushe aka samu farashi yana tashi, kowa ƙoƙari yake sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Kowa ƙoƙari yake sai ya ci ₦100, kowa ƙoƙari yake sai ya ci ₦50, kowa ƙoƙari, kowa ƙarawa yake. Allah tsare mana imanin. Waɗannan ƙare-ƙare suna cutar da al'umma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana, ya ce la darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa. A hadisul qudsi Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a kaina, waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya wannan zaluncin a tsakaninku abin haramtawa, fala tuzalamu, kada ku zalunci junanku. Na ka ƙara wa juna farashi babu gaira babu dalili, amfani da dama na 'yan kasuwa na kowanne ɓangare na nau'in kasuwanci zalunci ne. Kuma shari'ar musulunci ta ja kunne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ja kunne akan wanda yake shiga cikin farashi kawai ya dinga ƙara wa mutane kuɗi babu gaira babu dalili. Yace man dakhala fi shay'in min as'aril muslimina, wanda ya faɗawa farashi na kasuwar musulmi, liyughliya alaihim, kawai dan yi musu tsada, dan ya tara abun duniya. Yace kana haqqan ala Allah, haƙƙi ne a gurin Allah, an yaqdhifahu fi mu'zami jahannam, a jefa shi a inda yafi ko ina zafi da duhu a wutar jahannama. Yace ra'suhu asfalahu, da ka za a jefa shi. To kaga akwai hatsari mai yawa wurin amfani da wannan dama wurin kawai mutum ya sai kaya ga yadda ya siyo ya ƙara musu farashi. Sau da yawa ɗan kasuwa sai ce ma ai in na siyar, in na je siyowa, ai ni ma sai na yi ciko zan siya. To da zai ma tsaya a iya farashin kasuwar da sauƙi. A'a, in kasuwa ta ƙara ₦10, shi in ya samu dama ₦30 zai ƙara ma. Akwai kasuwannin ma da suke kullewa sai sun yi mitin sannan su ba da farashi. In ka shigo kawai farashi bai ɗaya ne. Kuma duk irin wannan ƙare-ƙaren ne wanda Allah bai sako da shi ba, manzansa bai sako da shi ba. Muna ƙara cutar da junanmu, muna ƙara jefa junanmu a cikin azaba, muna ƙara wa junanmu uquba, ba ma jin tausayin junanmu. Allah ya gyara mana imaninmu. Abu na biyu da yake taimaka matuƙa, wanda ma shi yafi tsananin jawo wannan matsalar, shine ihtikaru sila'i, wato ɓoyewa kaya don su tashi, musamman abinci. Wato wannan lokacin an yi sake, 'yan kasuwa sun gane fa in aka ɓoye abinci kuɗi ake samu. Na haka kawai mutum sai tireloli na shinkafa kawai sai kulle, sai zo ya samu guri kwanta. Kawai yana lissafi kullum, yana ɗauko kalkuleta, yana kira nawa shinkafa yanzu a kasuwa, yana bugawa. Sai tirela 10 ya ajiye, ya samu guri ya kwanta. Ƙananu da manya, mai iya aje buhu 10 ya aje, mai 30 ya aje, mai 50 ya aje, mai 100 ya aje, mai tirela 1, mai tirela 10. Wanda wannan shine babban abin da ke jefa mutane a cikin masifa. Zalunci ne ba ƙarami ba, da kuma lalata kasuwanci da lalata tattalin arziki da jefa mutane a cikin wani hali da san kai da fifita kai da fifita san kai akan ci gaban al'umma, da kuma taƙaita dukiya tsakanin wasu al'ummu 'yan kaɗan. Kaga idan wanda zai iya sayan tirela na 10 na shinkafa ya siyo, ya zo kasuwa ya siyar, ai arziki ya yalwata. Kaga a lokacin da zai siya, ɗan dako zai samu dama ya loda masa, direba da zai je ya ɗauko masa shi ma zai samu wani abu. To yanzu ya siyo sau ɗaya, ya zo ya ɓoye a sto. Kaga duk waɗannan hadaman duk abincinsu me babu. Kaga an taƙaita wannan amfanin dukiyar ga iya wannan gurin, banda kuma sauran cutarwa da al'umma. Allah ya ce kai la yakuna dulatan, wannan shine ma'anar kar dukiyar ta zamo daula kawai tsakanin wasu mutane ne suke jin daɗin ta. Dukiyar da Allah ya saka a hannun mutane ta al'umma ci gaba ki ɗaya. In zaka ga har gonaki ake bi. Kwanan nan naje, satin da ya wuce bana nan, naje can wajen Azare, wanda yake harkar shinkafa, yana gaya min ya ce har gonaki ake bin manoma, wata ma shinkafar ma tun bata nuna ba za a siya. Manomi ya saba amfanin gonar zai zo gida ya aje a zanganniya ya dinga karkaɗewa yana ci kaɗan kaɗan. Yanzu sai a zo masa gona da mashin ɗin da zai ɓarje masa ya tace masa buhu 100 a rana. Sai ya lissafa ya ga zai karɓi miliyan 10, sai ya siyar da karɓi miliyan 10, sai ya je gida. Mai bi ya je ya rasa ma yadda zai da kuɗin, kuma ba shi da abincin da zai ci. Wannan ihtikari yana jefa al'umma cikin bala'i. Yan uwa masu albarka, irin wannan siyan abinci da ɓoyewa da ake yi yana daga cikin abin da ke jawowa raunin imani da san duniya da fifita duniya akan lahira. Wanda yake aikata wannan yana ganin zai da goma a duniya ne, sannan nawa yake ganin zai iya tarawa, sannan kuma har shekara nawa zai yana jin daɗin kuɗi. Nawa ne ga kuɗin amma ba a iya jin daɗin su saboda Allah ya kwashe musu albarka. Sannan kuma baka tunanin kai ma zaka mutu, baka tunanin radda mala'ikan mutuwa zai zo ɗauke ka, baka tunanin cewa zaka tsaya a gaban Ubangiji ya saka maka da abin da ka aikata. Kai da kake riƙewa kaya, kake tsawwala wa mutane, kake musguna musu, sai ya tashi.
Ka sai gida, ka sai fili, ka mutu ka basu. Sannan kuma kafar bawa ba za ta gushe ba a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Kamar yadda zo a hadisi, sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Abu na farko daga cikin abin da za a tambaye shi, maluhu min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiyarsa ta ina ka samu, sannan kuma ya kai da ita. Kaga kai in ma kana ta ƙoƙari kana ta siyan kadarori ka tara wa magada, kai kuma za ka je kabari a tambaye ka ba a san inda ka same ta, su kuma sun ci halak malak. Ka tara abinci ka ɓoye, ko ka riƙe wani abu da mutane suke buƙata ka taskace ka ɓoye, ka jefa kanka da ‘'yan uwanka da iyayenka da kowa a cikin al'umma a cikin bala'i. Allah tsare mana imanin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan ihtikari. Wannan ya shafi kowace irin haja da musulmi suke buƙata. Duk wani kaya da ake buƙatar sa al'umma suke cikin tsananin buƙata, ka siya ka ɓoye da jiran cewa ta nuna, da niyyar ta nuna, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wannan ya shafi siga, duk wani abu dai da in aka ɓoye shi musulmi za su shiga cikin wani hali. Akwai wani bawan Allah da na sani ya aje siga, sukari wajen tirela 10 ya aje tun yana 30,000, sai lokacin azumi ya fito da shi yana sai da shi 72,000. Kaga wannan shine irin ihtikarin da ake faɗa. Allah tsare mana imanin. Manzo Allah ya ce la yahtakiru illa khati, babu wanda yake wannan ihtikarin sai wanda yake cikin kuskure. Kuma siffanta mai irin wannan aiki da khati, wallahi ba siffa bace karama, domin siffa ce ta Fir'auna da Hamana da sojojinsu. Alqur'ani ya ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Fir'auna da Hamana da sojojinsu sun kasance khati'in. Allah tsare mana imanin. A wani hadisin ma, dan a ja kunnen mutane akan irin wannan aje kayan, musamman abinci a aje sai ya yi tsada, Manzo sallam sai muguwar addu'a, ya ce duk wanda ya je ya ɓoye abincin musulmi, man ihtakara alal muslimina ta'aman, wanda ya je ɓoye abincin musulmi yana jira ya yi tsada, ya ce darabahu Allahu bil jizami wal iflas, Allah ya ɗora masa kuturta da kuma talauci. Kuma kaga addu'ar manzo sallam karɓaɓɓiya ce. Duk wanda yake da halin siyan abinci ya ɓoye yana jira ya tsada, manzo Allah ya ce Allah ya jarrabe shi da kuturta. Mu duba mu warware ma'anar. Ai shi nufinsa shine ya ɓoye kaya, kaya ya wahala a kasuwa don ya ci riba. To sai manzon Allah ya ce Allah ya jarrabe shi da iflas, talauci. Wani yana da arziki sai kaga ya talauce ba a san dalili ba. A ce wani shikenan duk abin da ya riƙe kamar ya riƙe ƙasa, a sai da mota, a sai da gida, komai ya zama ba shi da komai. To wallahi irin wannan addu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato bayan Allah ya mutum arziki, sannan ya je ya sa kansa a cikin irin wannan aikin, sai wannan addu'ar ta faɗa masa. Ba kuɗi kake so ba, ka ɓoye abinci ne don kuɗi, to manzo Allah ya ce Allah ya jarrabe ka da iflas. In an ce fa iflas shine abin da muke cewa mufallasi, matsiyaci. Sannan kuma ya ce wal jizam. Jizam kuma shine kuturta. Mun sani kuturta irin cutar da naman mutum zai dinga sabulewa yana faɗuwa. Wato kaga shi yana so ya jefa mutane a cikin bala'i na yunwa da rashin lafiya. Sai amma sallam ya ce to shi ma Allah ya jarrabe shi a jikinsa. A wani hadisin ma tsinuwa akai, tsinuwa, tsinuwa manzon Allah sallam yayi, ya ce aljalibu marzuqun wal muhtakiru mal'unun. Hadisin yana cikin Muslim. Wanda yake zuwa ya nemo ya kawo ya saka wa mutane, manzon Allah ya ce marzuqun, Allah zai azurta shi.
Ɗan kasuwar da yake siyowa ya siyar, baya riƙewa, yana yalwata wa mutane. Abinci yana wahala, ka je ka siyo ka kawo ka buɗe shago ko ya siya. Yace wannan Allah zai azurta shi. Amma wal muhtakiru mal'unun, shi kuma wanda yake ɓoyewa abinci, manzo Allah ya ce tsinanne ne. Tsinuwa fa ba fatawa ba, limamin zanfo ba tawa ba, ta annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, afdalul khalqi alal itlaq, wanda ya fi dukkan halitta matsayi a gurin Allah, shi ya tsine wanda yake siyan abinci ya ɓoye. Allah ya tsare mana imanin. Hadisin da ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, shi kuma manzon Allah cewa yi duk wanda ya aje abinci kwana 40, man ihtakara ta'aman, wanda ya ɓoye abinci dan yi tsada 40 lailatan, kwana 40, faqad bari'a min Allah ta'ala, wannan ya barranta daga Allah. Wa bari Allah ta'ala minhu, Allah ma ya barranta da shi. Hadisin yana cikin Musnad Imam Ahmad. Kaga hadisai sun gabata shekara 1400 da suka wuce akan jan kunnen mutane gurin siyan abinci suna ɓoyewa. Amma wannan lokacin shine wayan da mutane suka yi. Abin da baka tunanin ma yanzu ana siya a ɓoye, sai a siya a ɓoye, ana jira ya tashi, ana ƙara tsawwala wa mutane. Allah ya kawo mana sauƙi. Abu na uku daga cikin abin da ya ja mana wannan shine son kuɗi da Allah ya jarrabe mu da shi ɗan Najeriya. Kuɗi ta kowace irin hanya, kowa kawai kuɗi yake nema. Shugabanni kamar ba za a mutu ba, talakawa kamar ba za a mutu, an tara an tara ɗiba ake. Haka nan 'yan kasuwa babu ruwansu da halal, matasa especially matasa yanzu, ko halal ce ko haram ce zuwa take. Zana cewa magabata sun kasance haram tana bin suna gudu, to yanzu haram ɗin ake bi tana me? Tana gudu, ana ƙoƙarin cewa sai an kama ta. Wato san abin duniya da Allah ya jarrabe mu da shi da rashin tausayin junarmu, kowa ya samu dama so yake ɓanna. Ɗan makaranta da ya fita yau ƙoƙari yake Allah ya kai mu ma mu gama makarantar nan mu ma mu fara ɗiban nan. To ya za a yi mu samu sauƙi? Jili yana tasowa akan san abin duniya kawai kuɗi. Ubangiji ya ce tuhibbuna al-mala hubban, yadda ka san wannan ayar akan 'yan Najeriya ta sauka, wa tuhibbuna al-mala hubban jamman. A wani hadisi manzo Allah ya ce lal faqru akhsha alaikum, ba talauci nake ji muku tsoro ba, walakin akhsha alaikum an tubsaba alaikum ad-dunya, ina ji muku tsoron duniya ta zo ta baje muku, kama busrat ala man kana qablakum, kamar yadda aka baza wanda suka gabace ku, fatanafasuha, ku ta neman ta, kama tanafasuha, kamar yadda su ma na baya suka nema, wa tahlakukum kama ahlakatuhum, kuma ita neman duniyar da san kuɗin ya hallaka ku irin yadda ya hallaka su. Allah ya tsare mana imanin. Kamar yadda muka faɗa, shugabanni suna da nasu, amma kuma mu ma al'umma ba ma tausayawa kanmu. Abin da muka faɗa a farko, babban abin da ya jefa al'umma a cikin wannan bala'i shine wannan cire tallafin mai da aka yi da kuma faɗuwar darajar naira. Wannan laifi ne na gwamnati, kuma muna sa rai gwamnati insha Allahu ta'ala za ta gyara. Abinda kuma muka zayyana na tsawwala wa junanmu da muke yi, wannan laifi ne na al'umma, al'umma ne ya kamata ta gyara. Abu na ƙarshe, ana ta magana akan zanga-zanga. Da na yi niyya ba zan yi tsokaci akan wannan matsalar ba kwata-kwata. To amma a satin nan wani abu da ya faru wanda ya ɗaga min hankali, kuma ya kamata in gaya wa al'umma mai biya amfani da yawa daga ciki zama darasi. Akwai wani malami cikin malaman da suka koyar da mu shekara 20 kenan da biyu, in lissafi bai ƙwace mun ba, 2002, ya koyar da mu a mataki na diploma a Sudan. Yanzu associate professor ne. Satin nan ya aiko mun da voice a wayata, yana ce mun, Nasib, ka san halin da ƙasarmu ta shiga, ka san ruɗin yaƙi da ƙasarmu ta faɗa a ciki, da Allah in za ka iya bani aiki a makarantarka, ina so In zo ka bani aiki. Profeso ne. Ina so in zo ka bani aiki a makarantarka ko ka neman min aiki a wani guri. Gwamnati ba ta iya biyan albashi. Malamin jami'a ne. Tun shekara 22 na san yana koyarwa a jami'a, ya koyar da ni. To wallahi ban yi niyyar in ce komai akan zanga-zanga ba, amma akwai darasi a cikin wannan, wanda a cikin ban saurare na ma akwai wanda zai iya taimaka masa, ƙofa tana buɗe. Profeso ne, shekara 22 yana koyarwa a jami'a. Kuma matsalar Sudan, a can ne karatu, ta fara daga irin wannan matsalar. Abinci ya yi tsada, mutane suka fito zanga-zanga. Matsaloli biyu ne, zanga-zanga da 'yan sa kai. Akwai 'yan sa kai da gwamnatin Albashir ta samar sama da shekara 20 da suke taimaka mata gurin yaƙi da 'yan tawaye a yammacin Sudan. Da haka lokacin da 'yan zanga-zanga suka fito, sai aka haɗa kai da sojojin ƙasa da 'yan sa kai, aka yi wa Albashir juyin mulki. Sai ya zamo aka ci gaba da zaman doya da manja da 'yan sa kai da sojojin ƙasa. An yi kamar shekara 2 zuwa 3 ana mulki, yaƙi ya ɓalle tsakaninsu. Shine yanzu halin da ƙasar take ciki. Kun ga yanzu muna kuka akan albashi baya isa. To su yanzu sun kai halin da gwamnati ba ta iya biyan me albashi. Don haka abin da malamai suke ta faɗa na a yi haƙuri, ya kamata a yi haƙuri. Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Matasa suna da zafin kai a kai, amma ku yi haƙuri. Wajibinmu ne Allah ya ɗora mana mu gaya muku gaskiya, ko tana da daɗi ko ba ta da daɗi, kamar da za mu gaya wa shugabanni, kuma haka za mu gaya muku. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ikon a ladansa. Abin da muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.